الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين ولعنة الله الدائمة على أعدائهم من الأولين والآخرين. إن شاء الله kamar yadda aka ce din a gurguje, to a gurgujen za mu yi sai a karɓa da haƙuri. Sannan kuma na san tun kafin na zo nan daman kowa ya riga ya san menene ya haɗa al'ummar Annabi a wannan waje. An haɗu ne domin taya manzon Allah, tsira da amincin Allah ya tabbata a gare shi, murnar zagayowar ranar da aka haifi babbar masoyiyarsa, Sayyidatuna Khadijatul Kubra bintu Khuwailid, salamullahi alaiha wa alaihi wa ala alihima. To wannan shine abin da ya tara mu. Haihuwar Sayyida Khadijatul Kubra salamullahi alaiha, an haife ta a ruwaya kamar yadda jiya su Malam Yakubu sun yi jawabi, kuma wanda ya saurara ya ji sun kawo dukkanin ruwayoyi, amma mu nan tun da babu lokaci mai faɗi, ya kawo mana ruwaya mafi shahara da ruwaya mafi inganci. Ya ce ruwaya da ta fi shahara ita ce wadda ake cewa Sayyida Khadijatul Kubra ta girmi manzon Allah da shekara 15. Wato sun yi aure da manzon Allah yana shekara 25, tana yar shekara 40. Wannan ita ce ruwaya mafi shahara. Mafi inganci kuma ita ce Sayyida Khadijatul Kubra ta auri manzon Allah tana yar shekara 24, yadda muka ji ta bakin Sayyida Hafizahullah. Ita ko shi ko manzon Allah na da shekara 25, kaga da shekara ɗaya manzon Allah ya girmi Sayyida Khadijatul Kubra a ruwaya mafi inganci, ba mafi shahara a kunnuwan kowa da kowa ba. To alal aƙalla kenan an haife ta kuma ranar 13 ne ga watan Zulhijja, shekara ɗaya bayan shekarar giwaye, wadda da ita ce ake kinaya shekarar da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To wannan shine kuma wasu da nake cewa ina taya manzon Allah murna, ina taya Imam Ali, ina taya Sayyida Zahra, ina taya Imam Hassan da Hussein har zuwa Imam Al-Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu ash-sharif, da kuma Sayyid Khamenei. Ina kuma taya Sayyid Zakzaky murnar zagayowar wannan rana ta 13 ga watan Rajab. Shi Malam Zakzaky zan masa murna guda biyu ne, domin a jiya ma an haifa masa ya mace. Sayyid Muhammad matarsa jiya mai suna Maimuna ta haifi ya mace, amma ba mu ce ga sunanta ba, amma dai ta zo a ranar fiyayyar mataye na duk duniya in ka cire Sayyidatin Nisa'il Alamina. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. To Malam Zakzaky ina taya shi murna da amaryar manzon Allah 13 ga wata, da amaryar Malam Zakzaky, ko in ce jikar Malam Zakzaky, yar Sayyid Muhammad, ita ma an haife ta jiya 13 ga watan Zulhijja, mace ce. Da ni mai kuɗi ne, duk da ban san sunan da za a sa mata ba, da na mata kyauta, amma yanzu ma mai mata kyauta. Sallar ala Muhammad wa ali Muhammad. Salli ala Muhammad wa ali. To Allah ta'ala ya amfani da wannan salati ya albarka ga Khadija, jikar Ibrahim Zakzaky, jikar Zinatu Ibrahim Zakzaky. To wannan murna kala biyu kenan zuwa ga su Sayyida Hafizahullah. To sannan kuma murna zuwa ga kowa da kowa wanda yake nan, da kuma duk wanda yake ƙaunar manzon Allah da iyalan gidan manzon Allah. Ina taya shi murnar ranar haihuwar Sayyida Khadijatul Kubra, amincin Allah ya tabbata a gare ta, wanda manzon Allah yake farin ciki da farin cikinta, Sayyida Zahra take farin ciki da farin cikinta. To alal aƙalla wannan abin da zan iya ɗan kawo mana kenan, tun da lokacin mu kuntatacce ne kuma ana magana akwai hadiri, dole insha Allah zai jira mu mu kammala abin da muke. To alal aƙalla wannan zan iya faɗa abin da ya shafi ita Sayyida Khadijatul Kubra salamullahi alaiha. Batun ita tsohuwa ce ko matashiya ce ko ya take, wannan kuma akwai karatu da ake ɗan wajajabawa a makaranta. Insha Allah in mutum ya bibiyi abin da ake ɗora na tarihin Sayyida Khadija ala takasiri, to za ka ga ɗan abin da ya sauwaka a ciki. Muna roƙon Allah ta'ala tun daga safe zuwa yanzu abin da aka yi amfani da shi a wajen nan na kuɗaɗe da lokaci da duk abincin da aka
Anan Allah ya linka ladan ya gabatar da shi zuwa ga ruhin annabawa da mursalai da shahidai da ibadullahi salihina. Kuma Allah ya gaggauta share mana hawaye ta hanyar Bayyanar mana da ‘'yan uwanmu wanda sai da Zakzaki ya yi mana tasbiti cewa suna nan a hannun sojoji a ɓoye. A wani ƙaunar an ce sun haura mutum 200, sama da mutum 200 ne muke bin sojojin Najeriya bashinsu, suna hannunsu. Kuma Hassan ya ce mun rasa wannan, wani dalili ne yasa suka riƙe mana ‘'yan uwanmu? Ya ce kuma wasu ma da yawa mun ɗauka sun yi shahada, amma za a sha mamakin dawowar waɗansu. Allah wannan, Allahumma salli ala Muhammad. To idan muna raye, Allah ya sa wannan mamakin da za a sha tare da mu ba make-make. Allah ya ba mu mamaki, babu make-make wannan ranar ko sai dai maki alfarma annabi da iyalan gidansa tsarkaka. To Allah ta'ala ya faranta, ya ƙara faranta mana, ya ƙara faranta mana. Kuma ni na ga wani sirri mana Allah ta'ala. A yanzu nawa ga wata ne ake Gadir? Na'am, 18 ga wata. Yau muna nawa ga wata to? Sha nawa? Ranar yaushe Gadir za ta kama? Ranar Juma'a? Ka kuma abun mamaki, mai gidan nan, mai garin nan, ranar Juma'a mai zuwa za ta kama daidai 7 ga watan 7. To ya ka gani? Ga Gadir, ga Gadir, ba batun gargada. Muhammadin wa ali Muhammad.